Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ƙungiyar karuwai ta bai wa gwamnatin Najeriya kwana 7 ta janye ƙarin kuɗin mai ko kuma su tsunduma yajin aiki. Ƙungiyar karuwan jihar Anambra sun yi wa gwamnati gargaɗi cewa sun ba ta kwanaki 7 ta janye ƙarin kuɗin wutar lantarki da na man fetur ko kuma su shiga yajin aiki. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar a Onitsha ta bayyana cewa da cutar coronavirus ta zo sun shiga matsala sosai, mambobinsu ba su samun kuɗin cin abinci saboda ba kwastomomi, kuma an shafe wajen watanni 4 a haka. Ta ce ba su gama warwarewa daga matsalar coronavirus ba, kawai sai ga ƙarin kuɗin man fetur wanda ya kawo tsadar rayuwa. Ta ce sun bai wa gwamnati kwanaki 7 su janye ƙarin kuɗin. Wata ita ma mai suna Fina ta bayyana cewa idan gwamnati ta ƙi janye ƙarin kuɗin za su shiga yajin aiki. Amma idan gwamnatin ta ƙi ragewa to za su dawo aiki, amma fa za su ninka kuɗin da suke karɓa. Ta ce bayan coronavirus sun rage kuɗin da suke karɓa zuwa 1,500 idan mutum ba kwana zai yi da su ba, idan kuma kwana ne sai su karɓi 5,000. Ta ce amma da wannan ƙarin kuɗin dole su ma su ƙara kuɗin da suke karɓa, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito.